Ya baka da imani, sannan baka san menene halacci ba a rayuwarka. Dama ka yaudare ni ne domin ka yi iskanci da ni, sannan har ka yi rikodin bidiyo na ka dawo kana ɓatanci a kaina. Ka sani cewa saura sati 2 aure na, amma baka da buri sai dai ka lalata rayuwata gabaki ɗaya a zuciyarka.
Bajinta Resources Nigeria Limited brings you another tear-shedding web series.
Daga Allah ne, daga Allah ne.
Don Allah, don Annabi yaro, ka yi haƙuri. Idan ka san sinadarin da za ka fesa mu, gani na ya dawo kamar yadda ka fesa yanzu ba na gani. Don Allah ka taimaka mu.
Dan ma ka ci sa'a ban gintse maka harshenka ba, idanuwanka kawai na taɓa.
Likita, likita, ina baba yake? Me ya same shi?
An fesa masa wani sinadari ne a cikin idonsa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A story of one gentle and humble blind man who has a beautiful daughter with a quality and characters of wealthy.
Fi sabilillahi.
Ba mu sadaka saboda Annabi.
Gaskiya yarinyar nan kyakkyawa ce, ta bugawa a jarida. Dole ki ko kina so ko ba kya so sai kin je makwanci na.
Gaba wallahi gyaɗa duniya ce. Ji nake kamar ina cin naman kaza.
Ai Anisa, ba ƙaramin sirri Allah ya ɓoye a cikin gyaɗa ba.
Kamar yadda ka saka ni a masifa, ba zan taɓa barin ka ku samu sukuni kai da iyalanka ba.
Daga Allah ne.
Wallahi tun da muke a rayuwarmu, wallahi ni ban taɓa sata ba. Daga ni har mahaifina wallahi ba mu taɓa ɗaukawa mutum abin shi ba. Dan Allah ku rufa mana asiri.
Amma da sai na je har kotun kolu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wani irin tonon asiri ne.
How and why? Find out in Daga Allah Ne. Executive producer Saminu Bajinta. Screenplay Abubakar Ayo. Story and produced by Saminu Bajinta. Directed by M. Sagir the D Maradona. Wannan shiri zai dinga zuwar muku a YouTube channel ɗinmu mai suna Bajinta Hausa TV duk ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare.
Abin tausayi, agola ce tana hawaye, agola ce ta shiga yanayi, agola ce na babu daɗi, agola ce.
Siraj. Ka ci abinci?
Ban ci abinci ba.
Amma kana zaune kana tunani, Siraj. Anya ka yi wa rayuwarka adalci? Ni ma ka yi min adalci? Shi kenan Siraj. Tun da haka ka zaɓa shi kenan. Tabbas na yi sakaci. ‘Yar matsiyatan nan tana nema ta sace zuciyar Siraj. Ya zama dole na canza taku. Kan na rasa shi, domin in har na rasa shi rayuwata za ta tagayyara. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Doctor, me ake ciki a jikin nasa?
A Hajiya, karki damu, ya dawo cikin hayyacinsa, kuma ina so da Allah a kula da shi, saboda wannan abin da ya faru da shi ya faru ne sakamakon damuwa da ya sa a cikin ransa. So da Allah a kula da shi kuma a kula da yanayin cin abincinsa.
Insha Allah, doctor. Na gode.
Allah ya bada lafiya.
To madalla, a sauka lafiya.
Ha ba ke kuwa, wannan ai ba tunani mai kyau bane.
Haba Siraj, haba Siraj, ya kake nema ka jefa rayuwarka a cikin matsala? Wace irin damuwa ce wannan zaka ɗauka ka ɗora a kanka? A kan mace kake nema ka salwantar da taka rayuwar? Aikin banza, haka dai za ka yi haƙuri. Duk kulafucinka na banza ne, ba zan taɓa bari ka auri wannan yarinyar.
Sani yaya?
Jidda, wadan Allah wai ke wace irin shedaniya ce?
Me ne kuma yanzu yaya?
Ban miki wonin cewa kar ki sake shigo min ɗaki ba?
Eh, ka san me matsalar? Akwai wani abu guda ɗaya wanda Allah ya maka, shine maimaita magana guda ɗaya. Yayi babu yadda za ka yi da ni, dole ne in shigo cikin ɗakin ka ko babu soyayya, ni ƴar uwarka ce.
Dan ƴar uwa ta ce ke, shikenan bani da right ɗin da zan hana ki shigowa cikin ɗaki na?
Gaskiya babu wannan right, saboda ni ƴar uwarka ce. Ni yanzu ma da kaga na maka magana. Hajiya ce ta ce yanzu in ɗauko mata kula a falonka, kuma shikenan ai.
Hajiya ta ce ki ɗauko mata kula, ba za ta aiko ƴar aiki ta ɗauka mata kula ba, sai ke za ta aiko?
Wataƙila ba ta ra'ayin haka, ni take ra'ayin ɗauko. Ka ji ka tambaye ta.
Wawuya kawai. Duk kulafucinki, wallahi sai dai ki gani ki ƙyale.
‘Yar tsintuwa an haƙaƙe wata samuwa ta ƙaurace. Mai nasara in yayi ta har ya wadata bai tsira ba.
Wannan kin ga komai warwarewa yake ta yi, ni ban san me yake faruwa.
Wallahi, ya kike ganin za mu yi?
Wai yarinyar nan duk sharrin da muke ta shuka mata sai kiga yana warwarewa yana zan mata alkhairi.
Wallahi haka ne.
To ni ban gane ba, bana fahimta gaskiya.
Wallahi haka ne.
Kun babu halittar da na tsana irin Hamidan nan. Na tsane ta.
Wallahi ni ma na tsane ta saboda ke.
Wai duk abin da muke shuka sai ya dinga warwarewa yana zan mata alkhairi.
Wallahi, ki kalli fa yanda muke ta zuwa gurin malam domin a tsinka soyayyarta da Siraj, amma abin yaƙi.
Soyayya ce ta ƙi sinkewa, madadin haka Sai ki ga yana da ƙaruwa, gayan nan yana ta santa. Gaskiya mu samu mafita gaskiya.
Wallahi kin dai gani.
Kin san menene, Zulaihat? Mun sa an watsa mata acid a fuskarta, amma kin ga hannun agogo ya dawo baya.
Amma sai ya sake bijiro da wani al'amari na ban mamaki.
Siraj ya biya mata miliyoyi kuma ta samu sabon fuska.
Kar ki kuka mana.
Abin ne ya dame ni, Zulaihat.
Ni ma wallahi ya dame ni.
Ki san menene, Zulaihat? Ya kamata mu rufe shafin yarinyar nan saboda ita ba kowa bace banda walakantacciya da ba a ma san asalinta ba.
Amma ta zo tana gasa da ke akan abin da kike so. Kin san me? Na kawo mafita.
Wani irin mafita kika samu mana?
Mu rufe babin Hamida a duniya, a daina jinta. Shine kawai abin da za mu iya yi.
Bismillah. Amira! Amira! Na'am. Oh, ashe kina kicin.
Mama?
Da Allah Amira, ina so in fita in je gidan Aisha zan gaishe ta. Da Allah Amira a kula, dan Allah, dan Allah ki yi aikace-aikacen da gidan nan da ya rage, da Allah ki ƙarasa shi. Domin na san ki da yawo kamar wanda ta ci kafan zomo.
Mama, idan zan fita ma ba sai in tashi Hamida ba.
Kar ki yadda ki tashe ta, ya za ki tashe ta? Duk aikin da ke gidan nan tun da asuba da ta tashi yarinyar nan bata rintsa ba har yanzu nan. Sai yanzu ta samu ta je ta ɗan kwanta shine za ki tashe ta, ke ba sai ki ƙarasa. Kar ki kuskura ki tashe ta, na gaya miki.
To a dawo lafiya.
Allah isa.
A dawo lafiya.
Yawwa, bari in kwashi takalma na a can.
Kashe ki shine kaɗai zai kawo mini a duniyata. In kashe ki, in kashe banza. Kin gani? Daga bacci an fice lahira. Kuma ni kaɗai Siraji zai dinga kallon fuskata. Ke kan babu labarin ki sai da ya dinga ganin ki a kwance.
Oh, bismillahir. To. Ayo Allah. Iko sai Allah. Allah ya halicci mutum irin haka. Oh Allah. Yarinya kullum ba za ka zauna a gidanku na minti 10 ba, kullum kana waje. Hai Allah, Allah ga kayanka, Allah ka shirya. Na magana ta ce, "Umma kina mun baki, kina mun baki." Ta ina? A'a, ai halin mutum ne yake sa ka tsarge shi. Na ji kamannin shi. Kai ba makota ba ne wannan. Kaman a gidan nan ne ko?
Mira, mene miki za ki kashe ni, Amira? Amira. Amira, mene miki za ki kashe ni? Amira, kai ki kashe ni. Amira. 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 Amira, kai ki kashe ni. Wai, Umma, wai Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umma, ban mutu ba. Wai Allah, Umma. Umma.
Me yake faruwa?
Mama, ban mutu ba. Ban mutu ba, ni ce.
A'a, Hamida, wani irin mutuwa? Ki gaya mun me ke faruwa.
Wani irin mummunan mafarki kika yi haka? Ina kuma za ki? Hamida, yi magana mana.
Ba komai, Umma.
A'a, wani irin ba komai, Hamida? Ki faɗa min.
Umma, ki taimaka min, ina son in ga mahaifana na asali wanda suka jefar da ni.
Idan wannan mafarkin shi ya sa kika tuna da iyayenki, to ba na so in ji komai.
Umma, Umma, ina zuwa.
Ina kuma za ki?
Umma, Umma, zuwa zan yi na yi alola na roƙi Allah, Allah ya raba ni da wannan mummunan mafarkin. Umma, ina zuwa.
Ciki ce miki Hamida zani so ki kwantar da hankalin ki, sirji ne mijinki ne.
Lamini kenan. Wai mamaki kake ka gani?
Sosai ma kuwa mana, ai kamar yadda ake wahala tsintar kuɗi, to haka aka yi mamakin ganin ku a irin wannan ghetto area ɗin.
Wala kana da abun dariya.
Amma kin san wannan magana ta fa ba zolaya ba ce.
Kuma ba gaskiya ba ce ba.
Ina zuwa haka to?
Wurinka na zo.
Wajena kuma? Jidda, kamar kin san na daɗe ina son ki. Sai dai gaskiya zaren ne ba kalar yadin ba. Haɗin ne ba zai yi ba. Amma ke ma ashe dai kina jin haka?
Ikon Allah. Lamini, daga na ce maka wajenka na shigo unguwa shikenan kuma ka fara maganar soyayya, zuciyarka ya tafi wani waje. Kai dai Laminu, Allah ya shirye ka.
A'a, to amin. Amma yanzu to kenan sai in tura a saka mana rana ko?
Ikon Allah. Shikenan kuma daga na ce wajenka na zo ka fara azarbabin soyayya har kana wani magana daban.
A'a, to me laifina, Jidda?
Laifinka shine baka tsaya ka ji mai kawo ni wajenka ba.
To na tsaya.
Na daɗe ina mamakin me na rasa da Suraj ba zai so ni ba. Da me yarinyar nan tafi ni da ya liƙe mata.
Jidda, baki fita komai ba, amma kin san so shi so sha-sha-sha ne ko?
Haka ne. Ina so ka taimaka min da hotonta.
Gaskiya Jidda, ba zan iya taimaka miki da hotonta ba.
Ko me yasa?
A'a, to saboda ba ni da shi.
Ka ce ba za ka iya nuna min hotonta ba? Haba Laminu. Ga wannan kafin alƙalami ne na ₦100,000. Bana tunanin hotonta ya kai wannan darajar.
Na tuna. Ya taɓa ɗora hotonta a Facebook.
Laminu, ba za ka canza ba. Kai mayan kuɗi ne, kana nan yadda kake.
Ke kuwa abin da abin ki Jidda, wa zai ƙi kuɗi?
Kai mayan kuɗi ne.
Ha, sosai ma, ke kuma mai ya surat ba.
Ka sa a rayuwa kowa da ƙaddararsa.
Bari ki ga. Kin ga hotonta. Yanzu kin gane akan abin da ya sa na ce so sha-sha-sha ne ko?
Ƙwarai kuwa, ba iya shashasha ba so ya tsaya ba. So mahaukaci ne. Yanzu Laminu, ina ne gidansu?
Wallahi Jidda, ban sani ba.
Baka sani ba kuma?
Wallahi ban sani ba.
Ko da na ƙara maka 50,000?
To ai shi eh to zan nuna miki gidan mana. Ke bari ki ji na gaya miki, har hoton ma sai in turo miki a wayarki.
Alhaji Laminu.
Hamida.
Wani irin mummunan mafarki kika yi?
Ba komai ba, Umma.
Hamida, ban yadda ba, ki gaya mu.
Da gaske nake, Umma.
Hamida, kin san a yanayin da na shiga na same ki kuwa? Hamida kenan. Hamida, na sani kina da zurfin ciki kuma kina ƙoƙarin ɓoye min abin da yake damunki domin kar in shiga damuwa. Amma Hamida, ai in kika faɗa min zan taya ki da addu'a.
Haka ne, Umma.
Kuma na sani ba komai ne ya sa ki wannan tunanin ba. Kina so ne ki san su waye iyayenki na asali. Hamida, dan Allah, mun rage ki da wani abin ne?
Haba Umma. Ni kaina idan na muku wannan hukuncin, Allah ma ba zai ƙyale ni ba.
To ki yi haƙuri Hamida, insha Allahu komai zai wuce.
Haka ne.
Hamida, me yasa ki kuma kuka?
Ba kuka nake yi ba, Umma.
Wa za ya share zubar hawayen 'yar tsintuwa? Babban gari a farkon shigarsa kwai ganuwa. Zuciya da dangin jikinta kwai yawan mantuwa. Kowa ya kwanda nasara to ba zai yi kuka ba.
Wai Hajiya, lafiya dai na same kike da yake kin yi shiru kun yi zungun zungun?
Ba komai.
A'a fa.
Ba komai na ce maka, kawai tausayi take bani.
Allah sarki. Wai na ce ina Amira ne? Ki ce mun kawai ta tafi yawon ta zubar. Kai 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 kai. Hajiya, kin san me zan yi hukuncin da zan yi? Wallahi tallahi ko ta nemo miji in mata aure ko kuma in je in nemo mijin da ya dace in aura mata ko da ɗan garuwa ne.
Ai da hakan ya fi ma. Ha. Malam,
Na'am.
ina so mu yi wata magana kuwa.
To ina jin ki.
Malam, anguwan da muka bari, tun da muka taso kuwa ka koma anguwa?
Allah bai nufe ni in samu in leƙa ba.
Haba malam. Shekara 23 kenan da muka bar wannan unguwa. A ce har yanzu baka je ka leƙa ba? Ko da wa'yansu za su zo neman Hamida?
Gaskiya. Maganar da kike gaskiya ne. Kuma kin ga wannan yarinyar yarinya ce mai hankali. To Allah Ubangiji Allah ya sa an zo neman nata. Domin akwai soyayya yarinyar nan a zukatanmu. Yarinya ce mai hankali, mai sanin ya kamata. Abin da kika faɗa gaskiya ne. In Allah ya so yadda zan samu lokaci in je in leƙa a gaggaisa.
Haka ne. Ya sarki Hamida, ‘yar albarka.
A'a, lafiya Hamida?
Fa'iza, wallahi tallahi na gaji da rayuwar nan. Ji nake ba ma rayuwan ba, ni gaba ɗaya in mutu ma in huta gaba ɗaya wallahi.
Ha ba ke kuwa. Wannan ai ba tunani mai kyau ba ne.
Ni fa zuciyata ta fara bani in sauya gari in tafi can garin da ba a san ni ba.
Ki daina faɗin haka. Ba na son kina irin waɗannan maganganun. Mu je.
Halin tana da kyau kullum ta ce da ni, in lokaci na sallah yayi sai tuni da ni, addu'ar kasa da ni auren nan a yau da ni, mu zamo miji da mata. Tamkar jini da hanta.
Wai ke wace irin mayya ce? Duk inda mutum ya je sai kin bi shi ne? Ya haka ne?
Haba Siraj, kar ka yi amfani da soyayyar da nake maka ka dinga gaggasa min munanan kalamai.
To ƙarya ne miki? Kina da zuciyar ne?
To ina so ka sani. Ba na zo wajen nan domin kai ba ne.
Na zo ne kamar yadda kowa ke zuwa supermarket ya ɗauki abin da yake ɗauka, ni ma na zo ne domin na sayi abin da nake so.
Wata eba.
Ina za ka? Suraj, saboda wancan yarinyar mai kama da siffar ungulu, kake so ka ci min mutunci?
Ke?
Mari na za ka yi? Suraj, ka mare ni! Na ce ka mare ni!
Kar ki ƙara. Idan kika ƙara siffanta Hamida da siffar dabba, to zan miki dabbancin.
Ka gaya min, menene laifina kawai don na ce ina son ka?
To ni ba na son ki. Na sa ki so ni ne?
Na san baka saka ni ba. Amma wancan yarinyar gaba ɗaya bata dace da kai ba.
Ok, ita Hamidan da ke ƙoƙarin wulaƙantawa ita ba mutum ba ce?
Mutum ce ita, amma ko kaɗan bata cancanta da soyayyarka ba.
Jidda, ina ganin ke ce mutum ta ƙarshe da ya kamata ki faɗi cancanta akan Hamida domin ke ce baki santa ba.
In ban da ma so makaho ne, me za ka yi da wannan yarinyar daga sanin ma sai?
Ba kya ji ko? Ina gargaɗin ki a karo na ƙarshe. In kuma ba haka ba.
In ba haka ba me? Suraj, duka na za ka yi?
Ƙwarai kuwa Jidda, domin akan Hamida zan iya yin abin da baki taɓa tsammani ba.
Suraj!
Ƙawata, kamar kina fama da wani ciwo.
Ciwon me kuma?
Ciwon damuwa.
Ciwon kai dai ko?
Ciwon damuwa mana.
Me to?
Akan abubuwan da kika faɗa min ɗazu a gida. Alamomi ne na ciwon damuwa.
To me yasa zaki faɗa haka?
Domin damuwa ce kawai za ta sa mutum ya ji cewa ya gaji da wannan rayuwar ko ya gaji da duniya gaba ɗaya ma.
Da gaske?
Ki ana abu serious kuma kina mai da shi wasa.
Ba wasa nake ba.
Kina ji, Hamida?
Ina jinki.
Na sani cewa akwai matsaloli da yawa a cikin rayuwarki.
Haka ne.
Amma ki daina irin wannan tunane-tunanen.
To ya kike so in yi, Fa'iza? Ko na yi ƙoƙarin kawar da tunani cikin rayuwata, dole sai ya zo.
Ko kin manta da addu'a ne?
Ban manta ba.
To addu'a ta fi ƙarfin komai.
Haka ne.
Kuma baya da haka ma, ai babu rayuwar da bata da matsala.
Haka ne.
A taƙaice ma dai matsala ita ce rayuwa. Ita take sa mu ƙaimi da faɗi tashi a koda yaushe. Kuma a yayin da kika duba matsalolin da suke kewaye da ke, ki duba baya kuma za ki ga ba za ki rasa wasu ni'imomi da Allah ya yi miki ba.
Amma ban san yaushe kika da motivational speaker ba.
Allah. A ce an halicci mutum, shi ba zai zauna a gidansa ba, shi kenan kullum kana waje, kullum ba a isa a gaya maka ba, ba a isa ka ce a ce ka bari ba, ballantana ka bari, iyayenka da suka haife ka ba su isa da kai ba. Allah da ya shirya. Kai, kai, kai.
Mama ayya ayya mama eh mama oh mama ah ah mama, ina wuni?
Amira, zo nan. Amira, wai yaushe ne za ki saya mana mutunci a gidan nan ne?
Mutunci?
Eh.
Shi mutunci ina ake sai da shi, mama?
A gidanku. Na ce a gidanku. Lallai. Yanzu Amira, biki san wannan yawon da kike yi kina zubar mana da mutunci ba? Duk inda muka wuce ana yi da mu.
Ni fa mama nan fa na jefa. Shine mutane har sun zo sun kawo miki ƙananan maganganu da gulma na.
Eh, saboda kin ɗauke ni sha-sha-sha. Ban san me nake yi ba kenan ko? Ban san duk abin da kike yi ba.
To ai Hamidan ma da kike magana mama, ga ta can a bakin layi ita da wata ƙawarta.
In ban da yau, Hamida ta kai kwana nawa tare da ita muke wuni a gidan nan. Yau ne kaɗai ƙawarta ta kira ta ta fita. Amma ke kullum, kullum sai kin tafi yawon tazubar. Kullum. Ke bari ki ji in gaya miki. Ina kallon ki ne nake ƙyale ki. Kin san kaza tana taka ƴaƴanta ba don ta ƙi su ba ne? Wallahi Hamira, wallahi Amira, wataran sai kin yi da na sani abin da kike yi. Ai mace ce ke ko?
Ni fa mama ba wani abu nake yi ba, kawai mutane ne suke ziga ki a kaina.
Ba abin da kike yi? Shikenan, Allah ya kyauta.
Amin.
Amira, dawo nan. To babanki ya ce in sanar da ke. Ko ki daina yawon tazubar ɗin nan, ko ya ɗauki miji kowane iri, kowane iri ya baki.
Mama ni? Ni za a ba wa wani sadaka? Ai wallahi tallahi yanda nake san talele yarinyar na fi ƙarfin a ce za a ba da ni sadaka, a dai duba al'amarin mama.
Amira kenan. To bari ki ji in gaya miki. Ƙwarai kuwa ke za a ɗauka a baya sadaka.
Ni gaskiya sai an duba, ban yadda ba wallahi mama.
Ina matar gidan take ko ba ta nan ne?
Tana gidan ubanki yan iskar yarinya.
Kika shigo ko sallama ba?
Lallai kuwa zaki tabbatar da cewa ni yar iska ce tantiriya daga ranar da na haɗa shimfiɗa da mijinki.
Ƙarya kike ƴar hau ƙaramar ƴar balaja'u.
Dakata Hafsa, to ke a tunaninki wannan hargagin da kike min abin da na niyya zan fasa ne?
Mijin Ƙawata.
Bajinta Resources Nigeria Limited brings you another tear-shedding web series.
Saba kawo muku katattun shirye-shirye musamman shekarar 2024 da muke ciki. Sabon shiri ne da suka kawo muku wanda za su gwangwaje domin fitar muku da zare da abawarsa, domin kuwa inda ake zaton wuta a makera sai aka ganta a masaka.
Me makomar zamar bautar da nake maka?
Kin ga abin da kike tunani ba haka ba ne.
Kai ma ka san baka mun adalci ba.
Gaskiya sun aikata kuskure.
Wai dama tuntuni ba a huce wajen nan ba.
Nan gaba kaɗan auren mu zai haramta.
Kin san wannan lamarin ba ƙaramin mamaki ya bani ba.
Sai daga bayan na shiga motarsa kuma sai tashi daga Safuwan mijin ƙawata da na sani ya koma wani mutum daban wanda yake neman soyayya ta.
Mijin Ƙawata. Masu iya magana na cewa soyayya yana da rai a lokacin da aka halicce shi, tabbas yana yawo ne kuma yana gudanawa a cikin jini tsakanin ma'aurata ko kuma masoya guda biyu. Sai dai kash, idan kuma ransa ya zo ƙarshe tabbas ana iya samun dambarwa, domin kuwa kamar tsuntsu yake, yakan tashi daga kan wancan ya koma kan wancan.
Ya za ki shigo har cikin gidanmu ki zo ki ringa gaya mana irin wannan banzayen maganganun? Wai dakata, shin wai me ma yake faruwa?
Ke tsohuwa, ke da ƴarki kuna neman jefa kanku ga masifa da bala'i.
Mu je ka yi wancan motar, mu je mu je.
Wannan furucin da kika yi min shine ma ya tabbatar cewa kine mun hasada wallahi.
Mijin Ƙawata.
Tunda Allah subhanahu wataala shi ya ba su daman ƙara aure, kuma ke kin ce a'a.
So nawa zan yi blocking ɗinka kana canza layi kana kirana?
Kada ki saki na kama ki kina tarayya da wani.
Na amince za mu gamu da kai, amma so ɗaya.
Zan iya kashe mace wallahi akan mijina.
Mijin Ƙawata. Samar da labari Imam Abdu Bandarawo, mashirin shirin Saminu Bajinta, wanda ya ba da umarni M Sagir Dimara Dona.
Bangaren kishi ko? Wallahi ilimi na bacewa yake in zama jahila. Hankali na gushewa yake in zama mahaukaciya. Sannan idanuwa na rufewa suke in zama makauniya. Haka zalika kunnuwa na toshewa suke yi in zama kurma.
Mijin Ƙawata. Ku subscribe ku danna mana karwa a YouTube channel ɗin mai suna Bajinta Hausa TV. A nan ne kadai wannan shirin zai fara zo muku.
Duk ranar Lahadi da misalin ƙarfe 8 na dare.
Mijin ƙawata, mijin ƙawa.
Ni gaskiya sai an duba, ban yadda ba wallahi mama.
Wai me yasa mutum na koyaushe kana cikin wani kunci haka da rashin walwala? Wai me yake faruwa ne?
Me ka gani?
Abin da ya sa kullum sai in dinga ganin ka a misali cikin ɓacin rai haka, kana yawan yin tsaki.
Haka ne Laminu. Abubuwa ne sun taru sun min yawa.
To ai na ga kai baka rasa jin daɗi na duniya ba, baka rasa wani walwala ta rayuwa ba, kuma ga ku da wadata nan. Amma nake ganin bai kamata a ce ka shiga irin wannan yanayin ba.
Laminu kenan, kana nufin masu kuɗi ba su da damuwa?
Eh mana.
To ka canza tunaninka. Kowa da irin tashi matsalar.
Siraja, na yadda. To kai menene naka matsalar?
Matsala ta Jidda.
Jidda kuma? Wani abu ta maka Jidda?
Yarinyar tana shiga 18 ɗina ne, amma kuma zan yi maganinta.
Wai wani abun ta maka yanzu?
Tana ƙoƙarin cin zarafin Hamida a idona. Kuma ba zan taɓa bari ba.
Ta! Lallai ta tafka babban kuskure.
Kuma wai shin ita bata san cewa ko matan sun ƙare a duniya ba zan taɓa santa ba?
Allah sarki.
Ka san menene mutumina?
Ina jin ka, ka faɗa.
A shirye nake da in dai Hajiya bata amince da aurenmu da Hamida ba, mai auren sirri.
Auren sirri?
Tabbas zan yi auren sirri.
Gaskiya ne. Ko ni ne nake wa wata yarinya san da kake wa Hamida, wallahi ni ma zan iya yin haka.
Shi sa fa nake son zama da kai, saboda kana son duk abin da nake so.
Ai abin da yasa so ɗaya tak ake yin rayuwa. Me yasa in ka samu dama ba za ka more rayuwarka ba?
Gaskiya ne kuma hakan.
To, ka gani? Allah ya tabbatar da alheri.
Amma amu.
Eh, ba
Take ce miki Hamidu zani so, ki kwantar da hankalin ki, Sirajini mijinki ne.
Hamida. Hamida, wai me ke damun ki ne? Kin gan da kika rame kika susuce kuwa? Duk kika fita hayyacinki?
Umma, Umma, ni fa ba abin da yake damuna, ke ne yake matsawa wai dole akwai abin da yake damu.
Ya za ki ce ba abin da yake damun ki? Gashi nan duk kin yi wani iri ba kyan gani, Hamida. Hamida, na ga baki taɓa ɓata min rai ba, amma a yanzu kina ƙoƙarin ɓata min rai.
Ki yi haƙuri Umma, ba wani abu ba ne illa kaci akan irin mafarke-mafarken da nake yi. Shi ne gaba ɗaya nake jin ba daɗi duk da mafarki ne.
To shi ne za ki ce ba komai ba, me ke faruwa faɗa min in ji.
Umma, na yi mafarki wasu mutane sun watsa min acid a fuska na. Har an kai ni asibiti, kuma asibiti sun ce sai an yi min dashen fuska miliyan 15.
Hamida, miliyan 15? Ina za mu gan shi? Hamida, ni tun da aka haife ni ma ban taɓa ganin miliyan 15 ba. Kai, ƙaryan da zan miki ko a takarda a rubuta ban taɓa gani ba Hamida. A yanzu a ce miliyan 15 ina za mu gan shi?
Ai mafarki ne, kuma a mafarkin ma an nuna Siraj ya biya.
To, Allah sarki Siraj.
Sannan kuma Umma, aka yi min sharrin sata aka kore ni a gidan nan. Na je na faɗa hannun wata mata mai zaman kanta. Daga ƙarshe dai na dawo kuma sannan aka ci gaba da neman rayuwana da filo.
Kai, ƙarya ne Hamida. Wa zai kashe ki? Wa zai sa miki fulo ya kashe ki? Yarinyar kirki ke mai zuciya mai kyau, zuciyanki tsarkakakkiya. Wallahi ba abin da zai same ki, Hamida.
Insha Allah.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Sannu da zuwa.
Sannu da zuwa.
Yawwa. Lafiya dai na gan kun yi jungun haka.
A ba komai. A fito lafiya. Kin ga Hamida, kar ki sa wannan a zuciyanki. Duk wannan tsiyataku ne kawai na mafarki. Amma in Allah ya yarda ba abin da zai faru da ke 'yata, 'yar albarka.
To Umma.
Hamida ta.
Wato wata irin weza ake ne.
Kai! Weza?
Wallahi tallahi. Abin yayi.
Ai zan gaya ma mutumin ka ne yake shan weza ai.
Mutumina wa kuma? Wa?
Wallahi in ba ai wasa ba wallahi zai haukace.
Wa?
A Siraj mana.
Siraj?
Kwarai kuwa.
To Siraj me kuma yanzu?
To bari ka ji na gaya ma, haka ice wallahi in dai Hajiya bata aura masa Hamida ba, wallahi zai yi auren ɓoye.
Sirajin?
Ƙwarai kuwa.
Sirajin?
A'a ba.
Auren ɓoye? Auren sirri fa kenan.
Shi fa.
Subhanallah. Ban san taɓo Siraj ta kai har haka ba.
Ku ne dai misali, duk da ina tare da shi dai. Ku ne ina zaka kuma?
Zuwa zan na same shi.
Au.
Amma kai da ya gaya maka wannan abin, bai ka gaya maka wani ƙoƙari kai akan sa?
A to ni Allah na to ma wuta zai faɗa ba shi kenan.
Ni zan je na same shi wallahi, ba zan bar shi so hanya haka ba.
Kaga. Wai son sai yake. Allah na tuba, ni na ruwana. Tunda dai na riga na gaya ma kai tsaga hauka dai. Tunda dai abin ya zama haka. Bari ma in tashi. Haka ma yayi? Ga ya can koya bi shi. Allah ya sauke.
Najib ya?
Siraj.
Ya gari, al'amura?
Alhamdulillah wallahi. Ina mota na ganka da kafa?
Wallahi ina dan motsa jiki ne, daga nan kuma in na gama ina son je majalisa.
Okay. Kuma gashi dama neman ka nake, sai ga ka a titi a banza.
To ya aka yi?
Alhamdulillah. Laminu ya bani labarin abin da kake shirin yi.
Na me fa?
Siraj, magana auren sirri tsakaninka da Hamida, tun da Hajiya ta matsa ba ta son auren. Yanzu ka zaɓi ka bijirewa Hajiya akan wata?
Hamida ba wata bace, zuciyata ce.
To gaskiya ni bana goyon bayan ka akan wannan al'amuran.
Najib, in baka goyon bayan wannan al'amarin, to hakan yana nufin baka son abin da nake so. To in dai ku haka ne, to abotarmu da kai bata da amfani.
Me kake nufi da wannan maganar?
Babu ni ba kai, tunda har ba za ka so abin da nake so ba.
Suraj, ka san me kake faɗa kuwa? Babu ne babu kai?
Ni dai ita na zaɓa yar tsintuwa, daga Allah ne bayinta ba ne ba. Yar tsintuwa, soyayyarta ni ba za na bari ba. Yar tsintuwa, daga Allah ne. Yar tsintuwa, soyayyarta.
Ni kan ba shi ne nake bani labari ba kuwa?
Shi ne mana.
Amma Hamida, kina so ki babban kuskure. Sunan shi Usman ko?
Ba dai Usman ba, Siraj dai ko?
Yawwa, Siraj ko? Yandi irin hidimar da ya muku? Shine akan wani mafarki zaki canza ra'ayi akan sa?
Ba za ki gane ba ne Sumayya. Tunda Suraj ya shigo rayuwata nake fuskantar matsaloli da yawa.
Ni ban ga matsala ba wallahi a nan. Amma ba akan Amira ba ne? Da wannan mafarkin kuma da kika ce kin yi?
Ba shi kenan ba. Kusan ban gaya miki abubuwan da suka faru ba. Mahaifiyarsa ba ta son aurena da Suraj ko kaɗan. Akwai wani ɗan daba sunansa Rabi, ya addaba wa rayuwata, sannan shi kanshi Suraj ɗin ya hana sa sukuni.
Wai ba rabon abu ba?
Yes, kin gane shi.
Na san dai yana son ki.
Kwarai kuwa, Suraj yana so na sosai.
Kuma fa ba a gida ɗaya za ku zauna da uwarsa ba.
Haka ne.
Hakan ai ba matsala ba ce. Ke dai kawai ki ce kin hango wani.
Sumayya, ba za ki gane ba ne. Mu je kawai ki raka ni.
Wai ku dube da rayuwa ta juya mana baya. Kamar wani wadda aka tsine mana ko aka mana baki. Oke, abin ma dariya ba ku kenan?
Oga, Shine kamar ka ce tsine mana kai. Ai ba kama ba ne oga, tsinannu ne mu.
Kai ku dakata. Ko yau sai da babata ta shi mun albarka kafin da fito. Ta ce Allah ya ma albarka gogon baba. Wai me kuka mai da ni ne? Wato kun mai da ni abin dariya ne? Ko ku akwai wani abu da yake ba ku dariya a jikina?
Idan babu ta shi maka albarka, ya kuma za ka yi tsinuwar jama'ar gari?
To ni da kuke kallo na, tsinuwar babu abin da za ta yi, wallahi tamkar taki ne a jikina.
Wallahi oga, tsinuwar ma kamar siliminti ne a jikinka ba taki ba.
Me kake nufi kenan?
Wallahi oga, rami na kana yi.
Kai, bannan, ka tashi ka ware gaban nan gun. Dan uwar kai. Wannan yaron bashi da hankali. Na kori wannan mahaukacin. Yanzu ina so za mu yi shawara da ku.
Muna ji oga.
Gari fa ya cuta. Ya kamata ko da gida ɗaya ne yau mu samu mu ƙetara.
Oga, in sun tiri fa yanzu yawo suke a garin nan. Duk layin da ka shiga 12 tana yi kullewa suke yi.
Ya za a yanzu?
Ina da shawara oga. Oga, ya kamata mu zuba sarauta Allah ido. Kar ka manta kai kake yin faɗa akan wannan musancin da nake yi. Yanzu kuma zaka ce a ɗana?
Ka yi tira. Ka ware kai ma gaban nan dan kai. Ka ware na ce. Ba na buƙatar ganin ka. Ba ka ware ba ne?
Oga, maganar da ya tile yake gaskiya ce. Kakka manta kwanaki a gabana ka bashi shawara ya daina wannan musancin ya dawo a bashi sana'a. Kuma yanzu ka garo wannan layin.
Ya malam, an dace?
Ba a dace ba. Wato da na je sai na samu cewa Malam Adamu Allah ya masa rasuwa.
Allahu Akbar, sarki. Rayuwan kenan. Allah ya ji ƙanshi, Allah ya gafarta masa. Amma malam ba a samu waɗanda suka zo neman Hamidan ba?
Amma na samu labarin cewa sun je gurin Malam Adamu sun yi magana kuma ya yi musu alƙawarin duk inda nake zai nemo ni kuma zai gaya mu. To ba a yi hakan ba sai kuma ta Allah ta kasance.
Allahu Akbar. To yanzu malam ba su ajiye komai ba.
Ƙwarai da gaske.
Malam, amma dai ba za su ƙwace min Hamida na ba ko?
To abin da nake so ki sani, duk ƙaunar da muke wa Hamida ko kuma kike mata, ki sani akwai ranar da za ta yi aure kuma za ku rabu.
Malam kenan, ai aure ka ce. Ina so in ga ranan da yau gashi Hamida za ta yi aure, ni da kaina zan ɗauke ta in kai ta har ɗakinta sannan in danƙa ma mijinta amana. Kai, ranan malam, me zan yi ne? Farin ciki zan yi ko kuka zan yi saboda daɗi?
Hajiya, na fahimci cewar Allah ya jarabce ki da son wannan ɗaki. Kuma gaskiya ya kamata ki so ta.
Malam, ka danga sa mun jaye, ka ce ya jarabce mu da ni da kai, saboda kai ma kana son ta.
Gaskiya ne. Kuma abin da yake burge da ita yarinya ce mai basira, yarinya ce mai ladabi, mai addinin Allah.
Kai.
Wa za ya share zubar hawayen yar tsintuwa? Babban gari a farkon shigar kwai ga.
Wayo, na shiga uku. Haba Jidda.
Me haka? Ka zo ka wani firgita ne.
Ko kin firgita ni, ni ma a firgicen nake. Wallahi da na ji ana nema na a waje, wallahi na ɗauka abokina ne, wai ashe ma ke ce.
To menene?
Wallahi na gode Allah da ba wanda ya gani.
Ah, ban gane ba. To menene idan an gani da kai?
To kin san unguwar nan tamu ba irin unguwar ku ba ta GRA. Kin ga billahi allazi la ilaha illa huwa in aka sake aka gani. Yau huɗubar da za a yi a masallaci wallahi sai an zayyane ni kaf dan in gaya miki.
Shikenan to na ji. Amma baka ga kira na ba ne?
Wai Jidda, ke ce kike kira na da baƙuwar lamba?
Eh, ni ce na kira ka.
Ai na, ai ba na ɗaga baƙuwar lamba.
Saboda me?
Saboda ke tumurmura. Wallahi tallahi.
Na san kana ɗaya daga cikin manyan abokan Siraj.
Ah, sosai ma kuwa. Siraja, ni ke zama na zage abun nan. Eh.
Na yi iya ƙoƙari na domin na ga na ci galaba a zuciyarsa akan wannan yarinyar. Amma abin ya ci tura. So sai na yanke shawara, me zai hana na biyo ta ɓangaren abokanansa ko akwai wani abin da za a iya taimaka min da shi.
A'a, ba ruwana gaskiya, tsakani da Allah ba zan yarda in cutar da abokina ba ni. Da wallahi ba zai yiwu ba.
Yanzu kai Laminu, menene abin cuta a nan?
Ai idan na taimake ki, kin ga na cutar da shi, kuma ni kin ga haka haka, wallahi ba zan iya taɓa cutar da abokina ba ko me za a yi a rayuwata, saboda amana ce tsakanin ni da shi.
Ko da ɗan wannan ne?
Wallahi kina firgitar da ni.
Shikenan, tunda baka so
Ya a bari wa gaya miki? Haba. Haba. To bari ki ji. Zan baki wani info, zan baki wani information. Information.
To shikenan, ina jin ka.
To Siraj zai yi auren sirri da Hamida.
Me ka ce?
Amma dan Allah, dan Allah, na san ki da sirri, dan ya Rasulullahi, ni ba na son ki gaya kowa, tunda abun ba wani mai ciwo ne a zuciya ba. Barantana a ce za ki je ki tashi hankalinki ko ki ce za ki rigima. Wannan dai kawai na gaya miki ne, na san ku mata ba ku ruwanku da faɗa. Yawwa, wallahi auren sirri zai da Hamida. Wallahi kin ji na gaya miki, daga ni sai ke, ba wanda ya sani. Yawwa.
Kar ka damu, kar ka damu, ba komai.
Hamida, kamar baki ba.
A'a, ni ce mana.
Amma kuma fuskarki ta zamo mararrabar farin ciki da baƙin ciki.
Kawai yanayi ne ya zo da haka, amma ni ba abin da yake damu.
Dan Allah Hamida ki gaya min. Zan iya yin komai saboda na saka ki farin ciki.
Za ka iya yin komai?
Ƙwarai da gaske.
In dai za ka iya yin komai saboda na farin ciki, to wannan lokacin ya zama shine na ƙarshe da zan ƙara ganin ka a nan.
Amma Hamida, wannan wani irin wasa ne haka, Hamida?
To wa ya gaya maka wasa nake yi?
Amma dai na san ba da gaske kike wannan maganar ba.
Suraj, mahaifiyarka ba ta son alaƙar mu. Idan har da gaske ina son farin cikinka, to dole zan baka gudunmawa wajen yi wa mahaifiyarka biyayya.
Hamida, dan Allah, komai zai wuce, kuma ina so ki sani cewa babu wani dalili da zai sa na rabu da ke. Matuƙar zan mallake ki, a shirye nake da na ƙetare kowace iyaka, Hamida, dan Allah.
Suraj, irin wannan son yana da haɗari sosai. Zai iya hallakar da kai, don Allah ka rage.
Da a ce maragin a hannuna yake, da tunin tun da daɗewa na riga da na rage shi.
Ni zan koma.
Hamida, ba na son mu wuce wannan watan ba mu yi aure ba.
Watan nan? Suraj, ni fa zuciyana ta fara canja ra'ayi a kanka. Ina son in samu nutsuwa tukunna.
Kar ki mai da soyayyen baya, Hamida.
In baya ta koma ai da sauƙi.
Yau cikar wa'adi ne, in na rasa ki masoya, zanen zama gawa ne. Kwakwa na kama da ciwon zuciya, ku tausayin hawa raina, kada ku yi raba ƙauna, ta zam jinin jikina, akan ta zan rasa kaina.
Mene? Sai fa mun abin da kake kai kaɗai sai wani huci kake kana tauna, wai me yake faruwa ne?
Ka san yadda muke da mutumin ka kuwa?
Wa fa?
Siraji mana.
To.
Mun haɗu da shi, na gaya masa ya daina tunanin auren sirrin nan da yake.
Bari in fito a mutum in gaya ma, kai ma wallahi kafiya azarbaɓi na jin Allah.
Azarbaɓi kuma?
To ina ruwanka da yadda ya zaɓi zai rayuwarsa.
Ok, na gane. To idan ba za a faɗa masa gaskiya ba, me ya amfani abota da shi kenan?
Kai haka kake gani.
Kwarai kuwa. To a ƙarshe ma cewa ya ce tun da ba na son abin da yake so, to abota ta da shi ma ba ta da amfani, kawai babu ni babu shi.
To yanzu wa gari ya waya. Yanzu banda azarɓaɓ irin naka da shiga sharar ba shanu, yanzu ga irin abin da ya faru ke.
Kana ji ko? In dai abota ma irin ta Siraj ce, to gaskiya ni ba na ma buƙatar ta a yanzu. Kana tare da mutum, in dai ba za ka gaya masa gaskiya ba, ya kauce a hanya ya dawo kan hanya ba, to wallahi abotar ta kama da gaske ba ta da wani amfani kawai.
In faɗa maka wani abu, Najib.
Faɗa mun.
Kana ji na? Da za ka yi amfani da abotan nan taka da Siraj, da ka more shi kamar ni.
Laminu, abin da ka riga ka sani ne, ni ba ɗan zaman banza ba ne ba. Ina da sana'a, ina da abin yi.
Me kake cewa?
Kai zaune gari banza ne, shi yasa kake ƙoƙarin mai da abota sana'a. Ai ba shi da amfani kana tare da mutum ba za ka iya gaya masa ba.
Abin tausayi, agole ce tana hawaye, agole ce ta shiga yanayi, agole ce na babu daɗi, agole ce.